Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a ci gaban darussan da muke gabatarwa a wannan babban aji namu na English Community. Kuma wannan ci gaba ne na darussan da muka kira English Formula, wato kayan aikin koyon Turanci. Kayan aikin koyon Turanci, muka ce kayan aiki, wato kayayyakin da za ka yi amfani da su, kamar wuƙa ana amfani da ita wurin yanka nama, kamar allura ana yin amfani da ita wurin ɗinki, kamar reza ana amfani da ita wurin feƙe abu, misali kamar biro ana amfani da shi wurin rubutu, kamar plier ana amfani da ita wurin murɗe waya ko nannaɗe waya, screwdriver ana amfani da ita wurin kwance noti ko ɗaura noti. To su ma wannan, kamar yadda na faɗa tun a farko, English Formula kayan aikin koyon Turanci ne, kuma wannan shine English Formula 3.1. Abin da yasa muka sanya English Formula 3.1, akwai wanda muka sanya a aji muka sa masa English Formula 3, alhalin shine English Formula 2. To wannan shine English Formula 3. Tunda mun riga mun sake shi a 3 ɗin, to a sani wannan shine 3.1, wato ainihin wancan 2 ne, wannan 3 kenan. To kuma yau a lesson ɗin namu za mu dubi ne akan clock match. A cikin wannan darasin, a ƙarshen wannan bidiyon, za ku ga agogon da za a yi amfani da su. Wato abin da ake nufi da clock match, za mu yi amfani da ka faɗi ƙarfe nawa, ka kalli agogo ka faɗi ƙarfe nawa. To kuma mun sanya hotunan agogunan da za mu yi amfani da su muka shigo aji ranar Talata da daddare ƙarfe 9 na dare. Amma saboda mun samu matsalar lokaci, muna so wannan satin mu mayar da shi ƙarfe 10 na dare. Ƙarfe 10 sai ya zamanto za mu sauka 11, saboda muna makara wurin hawa, muna kuma makara wurin sauka. Saboda haka wannan satin ƙarfe 10 za mu gwada. Kuma mun sanar da cewa duk ɗan aji ya ƙoƙari ya sami Zoom domin ya zama an yi karatu da shi. Ok, a wannan karan za mu yi amfani da abin da za mu yi darasi ne akan asking and telling the time, wato tambayar lokaci, tambayar lokaci da kuma faɗan lokaci. Misali, a tambaye ka ƙarfe nawa ne yanzu, ƙarfe nawa yanzu, sai ya zamanto ka ba da amsa da Turanci. Kuma za ka samu kanka a lokaci wurin isar da saƙon Turanci, wani zai iya tambayar ka ƙarfe nawa yanzu, ko kuma ka tambayi wani ƙarfe nawa yanzu, ko kuma ka tambayi wani ƙarfe nawa ya zo, ko ƙarfe nawa zai zo, ko ƙarfe nawa ya yi wani abu, ko ƙarfe nawa kai kai wani abu. To a nan ne za ka koyi yadda za ka yi amfani da wannan. What is the time? Ƙarfe nawa. In an ce "What is the time?", ana nufin ƙarfe nawa. In aka ce "What is the time?", ana nufin yanzu ƙarfe nawa, tunda is ta zo. What is the time? Yanzu ƙarfe nawa. To picture, abinda nake nufi da picture, a ƙarshen wannan bidiyon za ku ga hotunan lokutan da za mu yi amfani da su in mun shigo aji guda 12. Kowa zai ɗauki ɗaya, za a tambaye shi "What is the time?", ya kalli ɗaya daga cikin wannan hotunan, ya don haka ya rubuto lokutan ko ya ɗau hoton ya ajiye a kusa da shi, ta yadda da an tambaye shi sai ya kalli agogo ɗaya ya faɗa mana ƙarfe nawa. What is the time? Ƙarfe nawa. To muna nufin wancan na jikin hoton. To amma ga misalai mun bayar wanda shi kuma ba a jikin hoton suke misalan, ta yadda kowannen ku ya gane yadda in an tambaye shi ƙarfe nawa zai bada amsa da Turanci. In an tambaye shi ƙarfe nawa, yadda zai bada amsa da Turanci. Ga yadda zai tambayi ƙarfe nawa, kuma shi in an tambaye shi ƙarfe nawa da Turanci, ga yadda zai bada amsa. Misali, "What is the time?" Yanzu ƙarfe nawa? Amsa ta farko, it is 12 o'clock. It is 12 o'clock. Yanzu ƙarfe 12. Amsa ta biyu, it is 25 past 2 o'clock. Yanzu minti ƙarfe 2 da minti 25. Ma'ana, it is 25 past 2 o'clock. Yanzu ƙarfe 2 da minti 25. Amsa ta gaba, it is half past 3 o'clock. Yanzu ƙarfe 3 da rabi. It is half past 3 o'clock. Yanzu ƙarfe 3:30. Amsa ta gaba: It is a quarter to 5 o'clock. Yanzu ƙarfe 5 saura kwata. It is a quarter to 5 o'clock. Yanzu ƙarfe 5 saura kwata. Amsa ta gaba: It is a quarter past 9 o'clock. Yanzu ƙarfe 9 da kwata. It is a quarter past 9 o'clock. Yanzu ƙarfe 9 da kwata. To, tunda kowa ya iya agogo a cikin ku, akwai hoton agogo. Kar a manta, gajeren hannu a jikin agogo, agogo yana da hannaye guda uku ne. Akwai hannu gajere da yake nuna awa awa, ƙarfe kenan. Dogon hannu yana nuna ƙarfe kaza da minti kaza. Idan agogo yana kan wannan, in gajeren agogo yana kan lamba 1, to yanzu ya zama ƙarfe 1. To sai a duba dogon hannu yana kan wace lamba? Yana kan lamba 5, ya zama ƙarfe 1 da minti 5 kenan. To akwai kuma ɗan ɗaya ƙaramin hannu wanda yake juya, shine wanda yake nuna sakan sakan. To wannan babu ruwanmu da shi a cikin hoto. Muna ɗauke da agogo ne mai hoton gajeren hannu wanda yake nuna ƙarfe da kuma dogon hannu wanda yake nuna da minti kaza ko saura minti kaza. An gane ai ko? To amfanin wannan shine, ga misali nan zan bayar a cikin example a cikin magana. I woke up at 6 o'clock yesterday. Na farka daga bacci ƙarfe 6 jiya. I woke up at 6 o'clock yesterday. Na farka daga bacci ko na tashi daga bacci ƙarfe 6 jiya. To ga tambaya: When did you woke up yesterday? Yaushe kuka tashi daga bacci? To kowa ya shirin bani wannan amsa. Kowa ya shirin bani wannan amsa da kuma sauran amsoshin abubuwan da zan iya tambayar ka. Zan iya cewa, yaushe ka ci abinci? Yaushe ka karya kumallo jiya? Yaushe kika tashi daga bacci? Yaushe kika yi wanke-wanke? Yaushe kika yi kitso? Yaushe ka yi wanki jiya? Yaushe ka yi wanka jiya, ko yaushe kika yi wanki jiya? To ya danganta da yanayin amsa, saboda kowa ya je practice, wato ya training kafin gobe mu hau aji. Ƙarfe 10 ne na dare gobe, ba ƙarfe 9 ba kamar yadda muka saba. To da fatan shi ma kun fahimci wannan lesson ɗin. Sai a lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.